Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana dukkanin damuwa. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A yau ina tafe da voice ina mai taken "Bayan walƙiya sai cida." Allah ka mana. Bayan walƙiya sai mene? Sai cida. Rani mai shanya caɓalɓali. Ba ka samun amawali a bakin kowa. Ƙarya ne wallahi, saboda kayan sarki ne. Amma dukkan abin da ka gan shi a inuwa, to ka tabbata an biyo ta cikin rana da shi. Akwai wani daraja da kima da Allah yake yi ma dabbarsa, za ka ga ta wuce ɗaukan kaya. Ka san wace dabba ce? To namijin toron giwa. In ka tsaya ka lizimci haƙuri, ka kalle shi da idon basira da kimar hankali, za ka ga dukkan wanda ya yi, wallahi yana dacewa da riba mai tsoka. ‘Yan uwa, ba a samun romo fa a farfesun marmara. Labari ne. Duk abin da za ka zo ka faɗa ma mutane, za ka yi ƙoƙari ne ka kafa hujja. Shi yasa na ce muku bayan walƙiya, in aka yi ruwan sama, hadari ya haɗu, ko kafin ruwan ko bayan ruwan, sai na ce muku akwai abin da ake yi. Ana fara yin walƙiya wata sa'in kafin ruwan, sai ka ji cida, sai ruwan ya sauka. Ana gama ruwan ka ji walƙiya, sai cida ya sauka. Ka san me yake faruwa? Daga lokacin da aka yi walƙiya aka haska kuka ga kowa, to yanzu za a yi muku cidan bayanin. Lokacin da cidan zai sauko, duk wanda yake duniya sai ya ji ƙara. Na faɗa muku cewa akwai cryptocurrency da ya kasance suna kiran shi da rainbow currency. Tun yaushe nake ta faɗa muku. Na faɗa muku cewa akwai redistribution of wealth. Na faɗa muku cewa akwai reset na kuɗi a duniya. Daga ranan za ku tabbatar da resetting ɗin da ake yi ma kuɗi a duniya. Amma duk a cikin lecture ta mene? Rikicin kuɗi. Ina so kullum mu sa a ranmu cewa kayan nama fa baya kashe kura, ɗan ma baya kashewa balle uwar. Ka san dalili? Bari na faɗaɗa maka bayanin daki-daki. Saboda bayan walƙiya sai cida. Duk yanayin yadda Dangote yake da at least approximately 20 billion US dollars in his account. And this man is still looking for money. Har gobe yana neman kuɗi. Ka kalli Abdulsamad BUA, har gobe yana neman kuɗi. Ka kalli Haske Bashir Ciroma, shekaran shi bai wuce 32 ba a duniya. Ka je ka kalli yadda yaron nan ya samu financially free, ya samu stability na kuɗi, but still yana neman kuɗi. Yana da private jet ɗin da duk ranar Juma'a yana zuwa ƙasar Saudiya ne ya sallah. Shekarar shi 37, mutumin Adamawa ne, Bashir Ciroma Haske. Ire-iren waɗannan yaran, waɗannan manyan mutanen a Najeriya ba za ka yi ƙirga adadinsu ba, yawan kuɗinsu da suke da shi ya kashe su, neman shi ma suke yi. Ɗan adam yana da wani irin philosophical abu a jikin shi, is a nature that he's been born with it. Dukkan abin da ya kasance yana da yawa kuma mai amfani, zaka ga baya ginsansa, more especially in aka ce maka kuɗi. So kayan nama baya kashe kura, wallahi. Da hankali na za ka yi min tayin kazan boka, a ba da ni ba, ina ba da ni ba. Bayanin da ya kamata ku ɗauka a matsayinku na ɗaliban neman ilimi, kullum ina yawan faɗa mana ne. Alal haƙiƙa ka yi ƙoƙari ka san wa kake bi ne. Waye ya kamata ya zama malaminka, sannan waye leader nka? Shin malaminka da yake tarbiyyantar da kai, me ka ɗiba daga gare shi? Ya kamata ka ɗiba siffa ta haƙuri. Me ka ɗiba daga gare shi? Ya kamata ka ɗiba siffa ta juriya. Me ka ɗiba daga gare shi? Ya kamata ka gane malamin nan da yake karantar da kai sadauki ne kuma jarumi. Ya kamata ka kalli haka. GCB DA can, GCB DA nan. Tun daga ranar da aka zo aka ce za a yi mainnet na Pi, kai ji maganganu PP.
Haba jama'a. Kuma babban abin da ya bani mamaki, na zauna ne shiru, wallahi billahi Pi ya ba da manyan waɗanda ake jin muryansu a wannan space ɗin, ya ba da su. Wallahi ya ba da su, kuma laifinsu ne. Malam Abubakar Sadiq, dan Allah dan Annabi, ina da matsala akan Telegram, Allah ya fi Annabi sani. Zan ce wallahi ba na bi ta kan shi. Saboda ilimin da yake cikin Pi, in na bar shi ni ne zan yi asara, kuma za ku yi. Amma ba za ku gane hakan ba sai nan gaba, saboda duk ranan da aka yi walƙiya to akwai cida a baya. Malam Abubakar Sadiq, so nake ka zaɓa mana kwayakwayai, sai in ce ku tafi wajen Ubaidillah. Kai Ubaidu ce, in ce to zo ga wani ɗan uwa yana son a sama mishi signal. Malam Abubakar Sadiq, me yasa? Sai na ce nan kundum ne. Ba za ku fahimci haka ba sai gaba kaɗan. Yau gashi abin ya zo ya tabbata cewa Pi ɗin kundum ne. Abin da za ka fara kallo a matsayinka na mutum mai hankali. Na taɓa faɗa mana kusan wata 8, 9 baya, kusan shekara ɗaya. Nake ce maka duk lokacin da kake so ka ci gajiyar wani abu, ko ya kasance za ka ƙirƙiri wani abu ko an ƙirƙiri wani abu da ya zo da competition, sai na ce ka ɗauki wanda ake rainawa, da ya kasance yana da low weakness of view. If you are a real entrepreneur somebody, har in ya kasance kai jajirtacce ne akan wajen talla da isar da abin da hankali da sannu za a gane. In aka gane ka, za ka zo waɗanda suka raja a wajen competitive ɗin su ne za su dawo, kuma wannan lokacin da za su juyo kuma su dawo, to kai ɗin ka zama sarki. Har na faɗa muku cewa malamina ne ya bani wannan target ɗin. Da na zo na kalli atmospheric environment ɗinmu gabaki ɗaya, muna ta update akan Pi. Sai na ga an mana wani gata. Sai na duba na kalla, sai na ga ana so a yi driving strong ecosystem ne wanda ya kasance yana da mene, yana da utility. Sai aka ce to we are not the one, su ba su ba ne they are going to decide, mu ne za mu yi deciding. Sai aka ce kai ka je a matsayinka na pioneer ka yi ma kayanka farashi, amma ku tabbatar da cewa kun haɗa with a collective contribution. Collectively contribution ɗina da naka da wancan da wancan da wancan shine zai tafi mana akan GCV. Amma sai suka sa maka sharaɗi. Tun da kake a duniya ka taɓa ganin wani coin guda ɗaya da aka ce in za a yi migration ɗin shi sai ka yi signing acknowledgement, ka yarda da dokoki, terms and condition ɗinsu? Tun da kake, ka taɓa ganin wani ‘yanci da aka ba ma community na driving da suke driving ɗin utility with the growth of the ecosystem in the enclosed network tun da kake? So Pi Network ilimin shi daban ne, in baka bibiyan shi zai ba da kai, wallahi ba da kai zai yi, kuma ya ba da su, mu ma yana ba da mu ai. But me ya kamata ka yi bincike lokacin da ka ga an saki open network ɗin nan, aka ce za a je on 20th? A adalci na ilimi, ka san ka kai shekara ɗaya ko wata 7 baka bibiyi Pi ba, to ka koma ka bibiye shi ko da summarization ka mishi, ba za ka zo ka mari kanka da kanka ba. Amma abin da aka ciki faɗa mana cewa abin da muka gani, abin da ya tafi, kuma kawai sai mu ji kwatsam an zo an ce, sai muka ce wayo ma ai ya san mene naƙi. Gab na dinga faɗa muku cewa ni Pi ɗina nan gani nan mene bari, haka Pi ɗin mutanen da suke arewa, haka Pi ɗin mutanen da ya kasance ƙannaina ne, haka Pi ɗin mutanen da ya kasance yayyina, haka Pi ɗin mutanen da ya kasance iyayena a space ɗin nan gabaki ɗaya. Na ce ku ce Pi ɗinku nan gani nan bari. Dukkan wanda ya ga ya bar Pi ɗin shi yau ya ga abin da nake so na isar mishi da saƙo a kai. Ba za mu raba ni da kai ba, amma za mu ji murnan mene ni da kai. Yau ga murnan tana tabbatuwa a zukatan wanda suke waigawa su ga Pi ɗin a wallet ɗin. Waɗanda suka fitar da Pi ɗin jiya, ka gaya min yau me ke faruwa, yau me ke faruwa? To bayan walƙiya sai cida. Yana da kyau mu dinga kallon abubuwan da za mu kalla a wannan tafiya na space ɗin. Har yanzu ina ganin wasu mutane suna ta ƙara fluctuation of minds based on abubuwan da yake tafiya. Amma abu ɗaya ne yake ya kamata mutanenmu gaskiya mu yi ƙoƙari mu kalla fa. Duk lokacin da za ka zo ka yi magana, in kana tunanin cewa wai a tunanina.
Jarabawa ce za ka rubuta fa a makaranta, sai ka rubuta a tunaninka. To a matsayinka fa na ɗalibi kenan. To ina ga kuma kai da kake da ɗaliban, kai malami ne, sai ka faɗa musu a tunaninka? Bayan da za a yi hakan ta faru gaskiya. Yau shekara 2 ina tare da wani malami na, ana ce mishi Mrs. Daniel John Oga, mutumin kirki ne. Yake ce min, "Sadiq," na ce, "Sir." Ya ce, "Everything you are doing in life, try to forbid assumption because it's one of the most useless and unmatched idea of living." Ya ce, "Sir, why do you say so?" Ya ce, "Sometimes when you assume somebody is laughing and you assume that that person is laughing for you or is laughing against you, you start accusing the person without knowing that maybe he's making a phone call or he has just making finishing a phone call and drop the phone, and at the end of the day you just call him or he remember what he said on the phone that makes him to smile. And when you look into his eye now, he started assuming maybe wancan mutumin ya ganni ne yake dariya." Just like kamar somebody ɗan wiwi baya son kallo, balle ka mishi dariya, balle ga kana dariya. So when you are assuming, ya ce dukkan mutumin da ya kasance shi a tunanin shi ne, ka gane, yake kafa hujja akan abin da ya shafi ilimi ko, ya ce to gwara jahili da shi. Ya ce, "Malam, me yasa ka faɗi haka?" Ya ce, "To ai baki ɗaya baya faɗa maka ne akan quotation of what he saw, abin da ya gani. Fassara iya wannan gurin ka tsaya. Kawai abin da za ka yi don mutane su fahimta shine you demonstrate to expand it, sai ka faɗaɗa bayanan don irina, irinka, irinki, irinsu su fahimta su gane." So da na zo sai nake ce ma mutane, ku daina kushe Doris ko kuna kallon cewa abin da take faɗa ba haka ba ne, ba zai yiwu ba tun a can baya. Sai na ce adalcin da za ku yi ma ilimi shine ita tana magana akan menene GCV. To ku binciki GCV, amma kafin ku binciki GCV a adalci a tafiya, sai na ce sai ku kalli malamin da ya kawo maganan, sai ku duba background of his biography, tab ku kalla. In ka je kai bincike a kanta za ka ga abin da ta karanta da profession ɗinta, inda ta tsaya a professionalism ɗin abubuwan da ta yi quoting a duniya, wanda ta kasance ko ka ƙi Allah ka tabbatar da ta karantu a gefen. Kuma karatu ne suke yi ba irin naka da nawa ba. Da na je sai na ga gabaki ɗaya ta san tattalin arziki. Abinda take ƙara quoting sai take cewa har in dai an yarda wannan is a digital currency da ake kiran shi da financial freedom ko financial inclusion yana da darajar gaske, so ya kamata ya fito da daraja mai gwaɓi. Sai na ce, "To me yasa ta faɗa haka?" Sai ta ce abin shi kaɗai ne wanda zai yi consuming inflation. Sai na ce, "To inflation ɗin nan kuma ta ina yake distraction jama'a?" Sai na kalli abubuwan da ta faɗa gashi a Najeriya. Ba baya zai yi ba, tun a wancan lokutan fa take cewa zai yi gaba ne, yau kusan shekara 2.5 zuwa 3. Da na zo sai nake ce muku waɗannan inflation ɗin ba zai koma ba, zai tafi. Sai abin yi rhyming da daidai ni ma abin da na karanta, daidai ɗan cikin cokalin abin da na samu a jami'a a harkan economics, daidai ɗan abin da na samu a jami'a, ni ma sai na zo sai nake ɗan ɗiga ma 'yan uwana pioneers da Sidarians don su fahimta. Hankalinsu ya ɗauka. Gabaki ɗaya hankalinsu bai fara ɗauka ba sai da suka ji an ce Pi ɗinsu ba zai wuce $1 ba. Sai suka kintata yawan shekarun. To bari ku ji philosophically a tafiya ta ɗan adam. Akwai mutumin da za ka daɗe kana mashi wa karatu ba zai ɗauka ba sai ranan da ya ga wuya ta cin masa. To in ka mai ƙaramin misali sai wancan karatun ya reflecting a ƙwaƙwalwan shi. Sai ka ga ana faɗa da shi akan wannan abin. Yau abin da ya faru kenan. Jiya abin da ya faru kenan. Shekaran jiya abin da still ya faru kenan. Wato in Allah ya baka ya hore maka malami wanda baya da ha'inci a fagen nema na ilimi, wallahi Allah ya maka gamdakatar. Wallahi IGCV kaza. So bayan ta gama lissafa irin abubuwan da suke so su wakana, sai aka baka dama aka ce ka je with a collective contribution ɗin da za ku yi, shi zai determining price ɗin abin. Sai aka tashi aka tafi aka je suna ta aiki tuƙuru. Mu mun kasa aikin kuma muna zagi.
Asafi ma siyar da coins ɗin muke yi a 150, 200. You understand? Kuma still muna ignoring ɗin wannan abu cewa ba zai yi ba. Kuma an ce ku ku je ku mishi fara don girman Allah. Wani irin su ɗaɗɗan kai ne muke da shi haka ne? Haba jama'a. To kayan nama mu fa kuraye ne akan harkar neman kuɗi, wallahi ba zai kashe mu. Saboda Elon Musk ma har yanzu yana neman kuɗi. Mutumin da sai da ya taɓa almost 350 billion US dollars, don girman Allah nawa ka taɓa taɓawa? Mafi yawancinmu da muke space ɗin nan ba wanda ya taɓa dangwalar naira miliyan 100 ma. Ya dangwale ta, wannan nashi ce, tana reserve ɗin shi, baka dangwale 100 ba. Wasun mu da yawa ba ma bin wani layi saboda masu ɗan wake suna bin mu bashi. In ana alale da safe, maybe a layin mu ana nan ana bin mu bashi, da asuba in muka je masallaci ba ma dawowa ɗaki. Gabaki ɗaya in ka gan mu za ka ga duk fuskar mu ta yi gantsa kuka ta babu. Haba jama'a. Kuma sai mu zo mu ce za mu ƙasƙantar da abin da aka ce mu daraja shi, mu fa aka ce mu daraja shi. Haba dan Allah. Bayan vision shugaba ya kamata ya samu, ya kasance vision ɗin shi, hangen nesan shi ya wuce na mabiyan shi. To in ka hango abin da yake nisan da mabiyanka su makafi ne tunda yara ne a wajenka, me ya kamata ka musu? Sai ka lanƙwashe gwiwa ka faɗa musu gaskiya. Wannan abin da kuka gan shi yana da ɗimbin darajan gaske, amma ba za ku ga abin da nake faɗa muku ba sai zuwa gobe. Ina ba ku shawara da kada wanda ya sake ya siyar. Duk lokacin da kake tare da matsala, to ka koyi zama da ita, ka yi addu'a, ka yi haƙuri. Kana ƙwadago ne, kana kaza ne, ka je ka yi haƙuri, ka iya ƙoƙari ka yi manage, ka riƙe kanka. Za ka iya tuna na faɗa maka ka haƙura ka sha garin rogo, gobe ka ci nama da kaza. Za ka iya na faɗa maka ka je ka yi dako saboda ka tsira jibi. Wallahi da aurena ya tashi ba ni da naira 5,000 a ɗaki, amma da na sa Allah yake yi. Mahaifiyana tana gaya min cewa babana kuɗin aure ba a ɗaka yake ba. Tunda lokacin ya yi za ka yi kuma. Ce Allah mama, ta ce wallahi za ka yi. Na tashi na tafi. Ina nan ba a yi sati 2 ba ko uku ne aka ce in turo magabata. Na tura su aka ce to kawo wani abu, na ce a me za a kaga ana ba da kuɗin gaisuwa ana waye waye kusan dai 7,000 kusan shekara 14 yanzu. Sai na ba da 7,000, ka ba da kuɗin gaisuwa 500, na zo still na ci gaba da harkokina. Sai aka ce ana da buƙata har da sadaki. Na fita ko me na je na yi ne ni kan ne na manta, ina ga wani biki ne aka gayyace ni zan je musu MC. Saboda lokacin gaskiya la fakharan ba alfahari ba, ƙwararre ne ni a MC. Kawai aka kira ni in je in yi bikin. Na je na yi bikin na samo 20,000. Yana na zo na yi waye ne ko mene ne ya faru ne kawai na gani da 30,000 kuma an yanke min sadaki na haka kawai shi ma na miƙa na ci gaba da harkokina. To it cut it short dai, ina zaune sai wani Alhaji ya zo. Ina da shagon aski, ya ce Sadiq ya kana da kuɗi sosai. Ya ce na ji labari wai an ce za ka yi aure shine ba za ka gaya min ba. Ya ce to gashi na baka 50,000 ka je ka biya sadakin ka. Tun a wancan lokacin wai sadaki 50,000. Ni ta dariya. Ko shi bai san 30 ma aka tambaye ni ba. So kawai dai abin gani nake yi Allahn yana yi. Kuma wallahi ɗaya daga cikin abin da zai ba da mamaki, ana cika wata rijiya a layinmu. Wani mutumi ya sayi wani gida yana cike rijiyar da yashi. Ana neman wanda zai shigar da yashin a baro, na ce to ni meye amfani na? Haka na shigar da yashin aka dinga cike rijiyan aka gama ya bani naira 7,000. Ina na gode na tashi na je na yi wanka na na tafi na je ci. Na ga kai in na kashe kuɗin nan naira 7,000 nan na yi ma kaina bari in siyo wani abu. Sai na siyo fankan ɗakunan da zan sa da aure 2,800 takwas na sama. Su ne ake siyarwa yanzu kusan naira 47,000. Ga su nan yanzu a saman ɗakina. So dolen ka ne ka shiga rana har in kana so ka huta a inuwa. Amma ɗaya daga cikin abin da nake so ka fahimta shine abin da ma ya fa sa ni na yi wannan bayanin GCV fa da kuke ganin shi. Dama dan cewa har yanzu kotun ba su modifying source code ɗinsu ba. To ba yanda za ka yi wallahi sai ka haƙura. GCV ya tabbata. Amma abin da nake so ka gane kuma ɗaya a nan, me yasa ba ka son GCV? Me yasa? Hmm? Ka dinga yin ƙwai da zakara ba a assuming a fage na ilimi.
Wanda ya ƙirƙiri wutar lantarki ba assuming ya yi ba, a law ɗin ya bi ya samu. Jirgin sama ba ya assuming ba ne bari in molding ƙarfe in haɗa a can ya, a'a, akwai law da ya tafi. Har law na taɓa faɗa muku na reciprocity, law of reciprocity. Shi ma yana da law. Sai na baka misali da bishiya. Sai na baka misali da bishiya. Law of reciprocity na bishiya, bishiya za ta zo ta girma, za ta miƙe tsaye ta saki ‘ya'ya ko kuma ta saki ganye, ganyayyakin nan su faɗo, ƙasa ya danne su su decaying. Kalmar decaying da Turanci na faɗa maka cewa riɓewa. Sai ya kasance an samu manure, shine gargajiyancen taki ko, sai ya ciyar da wannan root ɗin, that is jijiyoyin bishiyan a ƙasa, sai ta ƙara jin daɗi, sai ta ƙara fitar da wani ganyen. Law of reciprocity. Sai na ɗauko wannan misalan law of reciprocity ɗin sai na ajiye akan oganmu Dr. Sani. Sai na ce misali yanzu ya kasance wanda ya haska maka, ya ilimantar da kai, ya nuna maka, baka da wani abu da zaka bashi misali sai addu'a: Allah ka yi mishi albarka, Allah ka kare shi, Allah kun yi ba adadi. Wannan abin da kuka yi, Allah ka mishi albarka, Allah ka kare shi, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza. Allah zai ba shi kariyan, ya ci gaba da ɓuɓɓugo ilimin kuma ya shayar da ku. Law of mene? Reciprocity. Ya Allah, Malam Adamu Jaja, ya Allah kaza, ya Allah ka mishi kaza, ka mishi kaza. Allah zai ba shi kariya ya ci gaba da ɓuɓɓugo ilimin jakan sharhi ya shayar da ku. Malam Tijjani Aminu Safwan, ya Allah ka kare, Allah ya kaza, Allah ya raba ka da iyaye lafiya, Allah ya maka kaza. Law of what? Reciprocity. Law of reciprocity determines the return of what is given to the root owner of it to feel good and reproduce it again. Law of reciprocity. Wannan shine ƙa'idar tafiyan abin da za ka bi a me daƙi na ilimi, amma assuming mu daina. In kana tarbiyyantar da mutane ka daina sa assumption. Ni a tunanina ina ga wannan abin saboda wane da wane, waye ce ana neman akwai wani intermediaries ne kai shi menene ma wai kuɗi? What is money? Kawai in ka tashi ka yanke shi ka ce money is a what me zai kasance maka medium ne da za ka yi exchange akan abu. Amma me ya kamata ka kalla? Sai ka gane cewa kadara ko kuɗi daban-daban suke. Kadara da kuɗi daban ne. Kadara kana cire kuɗi ne ka siya kadara, amma baka cire kadara kuma ka siya mene? Ka gane abin? Sannan kuɗi shi yana nan da constant value ɗin shi da yake da shi a ƙasan, sai dai darajar shi in ta karye saboda ƙarancin tattalin arziki da ake kamar Najeriya. Amma naira 1,000 Najeriya tana nan a naira 1,000nta a Najeriyanci, tana nan a naira 1,000nta. Ka gane? Tana nan a naira 1,000nta. So kuɗi kenan. Amma kuma kana da wani fegi ko gona ko mota, ka siyo ta naira miliyan 1, kadara ce. Za ka iya wayan gari a taya maka miliyan 1.5, miliyan 2, ta yi daraja. Za kuma ka iya zuwa ka ga ana ta taya ta 300,000, 400 ko 500 ko 800, ta karye. To kuɗi bai da wannan fluctuated movement ɗin. To stable coin ne GCV ma da ka gan shi stable coin ne, ko kana so ko baka so, kuma da ƙarfin Allah zai tabbata saboda mun yi tawassali da farin jakada Annabi Muhammad, mun yi tawassali da gwanina Annabi Muhammad, mun yi tawassali da gida na Ahlul Baiti Rasulullahi. Da ƙarfin Allah wannan abin sai ya tabbata. Kai bari ka ji, da Allah ya turo farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abubuwa na haske a rayuwa suka dinga ɓuɓɓugowa saboda annabin annabin ne, kuma shi sai ya kasance na duk duniya ne. Sai duhu ya yaye, ƙazantan ya ɗauke, adalcin ya sauko, kimar, haƙurin, kyautan, sadautakan, jarumtan, duk gabaki ɗaya na waye? Wallahi sai Allah ya ba wannan annabin. Ba wani abu a duniya da ake yi wanda ba dan shi ba da abubuwan duk ba za su yiwu ba. To da wannan annabin muka riƙe, kuma muke so Allah ya mana. Kuma in Allah ya mana, su suwaye za mu zo su kasance tare da mu? Masoya farin jakadan, masoya gwanina, gwaninki, gwaninmu duka, Annabi Muhammad. So mu daina faɗa da GCV. Duk lokacin da ka ga amawali, ɗan uwa, a bakin sarki ne fa, a bakin sarki ne. Saboda na gaya maka, toron giwa ya wuce ɗaukan kaya.
Shi kau da kirare ma yake yi. Duk wannan jidalin da kaga abubuwan nan sun yi kasko, kasuwa ta ruɗe, wancan yayi kudu, wancan yayi yamma, an rasa yanda za a yi. Cida ne sila, saboda the rainbow currency is around the corner to invert. Is around the corner to invert. So me za mu iya yi mu yi determining issues ɗin ya tafi normal? Shine kowanne ɗaya daga cikin ya yi ƙoƙari ya kula da dukiyar shi kawai. Kula da passphrase ɗinka, ka kula da kaza, kar ka yadda da kowa. Ba wani wanda zai zo yanzu ne ba ku ga scammers ba fa. A'a, duk wannan abin da kaga ana yi somin taɓi ne, somin taɓi ne. Natsuwa za ka yi, na sha faɗa ma akan Pi ɗinka ko hannun hagunka kar ka yadda da shi. Ko bayi za ka shiga, je ka da kayanka. Mutane suna denying abu kaman wasa, abu kaman wasa, abu kaman wasa. Yanzu gashi abin ya zo ya zama gaske. Gashi waɗanda ya kamata su shigo su tafi abin sun makara. Gashi mutane na faɗan maganganu na ban tsoro. Ai wane ne ya kasance ya siya Pi ɗina a ₦50. Wane ne ni yanzu Pi an ce min 5,000. Wallahi duk inda na ga wane sai dai mu mutu da shi. Ɗazu-ɗazu nake ganin abu. Mutum ne ya zo wajena ya ce wallahi Abubakar Sadiq gashi yanzu a unguwarmu. Ya ce wallahi wallahi sai dai mu mutu. Babban abin da zai baka mamaki, wani yana nan yanzu a ko Sokoto ne ko Zamfara ne ko Kebbi ne, ya ce mallum, na ce eh, ya ce wallahi mallum, wanga batu na GCB ga da aka faɗi kai ba ma GCB ba don Allah, ba GCB ba don Allah. Pi hito da daraja ko da a ce ma miliyan 1 shi ka hitowa. Ya ce wallahi addata tana nan na wasa ta ɗab, wanda shi mai shigantaka a kan Pi ɗina shi karɓa shi biya ni ko menene. Ya ce wallahi ka faɗa shi ɗai yanda ban ci Pi ɗin ga da daɗi ba shi ma wallahi baya cin su. Na sha aradu na ce a'a, ya ce a me yasa nake ta faɗa mana cewa mu kiyaye, mu kiyaye. Ɗan adam is a dynamic human being, he change at any given moment. Akwai wani dafi a jikin shi na hasada, in ya fashe wallahi akwai matsala. Sai nake cewa ku kiyayi mu'amala da yaran da suke unguwanku ko yankinku. Ai ɗan uwana ne ya ce zai siyar, shine ni na siya na sa. Ha ha. Gwanda ka siya na wanda yake Legas ya tura ma, baka gan shi ba bai gan ka ba. Namban da kuka yi wayan da shi ko transaction ɗin Pi ɗin yana zama, sai ka samu ka aje number, ka sai wata number ka ci gaba da harka. Saboda ko police station dai ya yi kaɗan wajen 'yan ƙato da gora ba a magana, kotu kuwa wanda ya tashi tun daga Kano har zuwa Ibadan yau bai wuce sati ɗaya ba ko kwana 10. Wani yaro Bayarabe ne ya sace ma yayan shi Pi. Tun daga Kano ya hau mota ya tafi Ibadan. Sai da ya kama yaron ya kai shi police station aka kulle yaron. Sannan aka kira shi wajen aikin shi a Kano. A hanyar dawowansu 'yan fashi suka tare su suka ƙwace wayoyinsu. Kuma ya koma Kano ya sai waya ya ci gaba Malam Shamsuddin. Kuma aka ƙara kiran shi yanzu zai je ya zauna. Tun lokacin aka riƙe yaron sai yaron ya biya wannan Pi ɗin guda 10. A kan ₦50 Bayarabe zai je kotu, zai iya zuwa kotu wallahi ko ya tashi ya je banki. Sai an cire me ya faru? Sai an mai bayani gamsasshe zai yarda. Amma kai a cire ma 1,000 ko 2,000 kai transfer ka samu bai je ba, ka je bankin ka nan sai ka dinga cewa wallahi uzuri nake da shi ban samu dama ba. This is you. So wannan weaknesses ɗin namu ne ake amfani da shi ake penetrating ɗinmu ake cin mana. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah gafurur rahim ne, Allah ka mana gafara. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.